Alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da kasance da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Laraba 13 ga watan Shaban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 12 ga watan Fabrairu shekarar miladiya aihuwa Annabi Isa alaihi salam tana da shekaru 2025. Musoma labarin namu da gidauniyar ceton ƙasa wadda magabatan ƙasar nan suka girka domin gudanar da ayyukan ci gaban ƙasar nan na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa a hannun Madam Bararraki Jarmako, shugabar gidauniyar. Ga kuma bayanin da suka yi bayan sun miƙa.
Abin da muka zo mun kawo gudunmuwanmu ne jika 126 da rabi shine muka kawo. Muna kira ga 'yan ƙasa su zo mu tare ƙasar mu tare.
Yau mun kawo ne gudunmuwan groupement Famai na Nyalga. Sun kawo gudunmuwansu yau, sun kace gudunmuwan sun kawo shi ne su sa saboda su kara cikin yaƙin 'yan ta'adda da ake nan Nijar, don sun gani yanzu an samu sauyi, an samu kwanciyar hankali, sauyi kowane fanni cikin lahiya. A likita sun ce akwai sauyi ƙwarai, yanzu sun ta likita ana musu magani. Sun ce akwai sauyi cikin harkan ginonin da suke yi, ɗakunan su sun haɗu, yanzu ga sima ya yi a hakacak, suna iya gini yadda suke so. Sun ka ce har yanzu sun samu me ake cewa canji yanayi na cin abinci na komi da ake cikin yau yanzu, inda duk kake so ne za ka tai ka komo ka yi abu da kake so. Suna da incin kansu. Nijar ta ji daɗi kuma sun yi walwala, kuma har yanzu suna kama musu, suna gaida shugaban kasa Abdulrahman Kyani, suna gaida Fonds de Solidarité da shugaban take nan tana aiki tare da su. Duk waɗanda sun ka kirkiro wanga fonkin suna gaida su, suna musu Allah ya taimaka musu.
Mun kawo taimako 25 mil. Muna ba da gaisuwa ga manya, Allah ƙara musu, Allah ba su ƙoƙari.
Muna groupement Kallai Plateau, Commune 3. Mun zo kai wa kukanmu, muna godiya da Jani, mun gode, Allah saka da haira, Allah ya ba da lada, Allah ya ƙara taimakawa. Wallahi alhamdulillah, jika 5 daina mun ka kawo, ya yi muna muradu duka wallahi.
'Yan group 'yan bani bani muka kawo taimakonmu da 'yan sojoji, mun gode sosai. Mun kawo sanki muka kawo, Allah da ya kiyaye gaba.
Sai mu isa a jihar Damagaram, inda gwamnan jihar Damagaram a yau ɗin nan ya gudanar da wasu ziyarce-ziyarce a babban jami'ar André Salifou ta birnin Damagaram da kuma rundunar jami'an tsaro na Garde Nationale domin ganin yadda suke gudanar da ayyukan nasu. Kasim Mutari tare da Abdurrahman Ma'az sun haɗa mana wannan rahoton daga Damagaram ke.
Wani gagarumin tarbe ne mara misali ma'aikata da ɗalibai na babban jami'ar wato Damagaram University André Salifou suka nuna ma tawagar mai girma gwamnan jihar Damagaram, wanda wato ke ziyara ta farko a wannan jami'a kuma a matsayin shi wato na gwamnan jiha. Ziyara ta farko domin gani da ido na yadda ake tafiyar da ayyuka daban-daban. Tubarkalla kwansu da kwalkwatarsu, wakilai na wannan jami'a da sauran ɗalibai sun fito da fifi domin tarban wannan tawaga. Akan haka ma mai girma gwamnan jiha ya ziyarci wuri-wuri domin ganin yadda ake tafiyar da wannan aiki, gurin cin abinci, wurin kwanan ɗalibai duk gabaki ɗaya, kafin ya yada zango a babban ɗakin shawara da ake kira da suna amphitheater, inda gabaki ɗaya ya gana da wakilan wannan jami'a da kuma ɗalibai gabaki ɗaya. A cikin huɗubar da ya yi ta barka da zuwa, Professor Sule Kabiru, wanda shine shugaban wannan jami'a ta André Salifou, ya nuna jin daɗin shi game da irin wannan girmamawa da karamawa da gwamnan jiha ya musu, sannan ya bayyana ɗaya bayan ɗaya irin yadda ake tafiyar da aiki na horon ɗalibai daban-daban a cikin wannan jami'a. Sannan daga nashi wajen, Hamidu Ɗan Bagwari Muhammad Mustapha, babban magatakarda na ɗalibai, shi ma ya yi godiya ga mai girma gwamnan jiha, ya nuna irin namijin ƙoƙarin da ake a jiha da ƙasa baki ɗaya don saka su cikin sukuni nagartacce na tafiyar da aiki. Sannan ya taɓo wasu daga cikin matsaloli da ake cin karo da su, kamar na rashin wuraren tafiyar da aiki na ɗaukan darasi, kamar abin da ya shafi kuɗaɗen da ake ba su wanda ke zawa wato cikin latti. Kammala jawabi na wannan wakilin ɗalibai ke da wuya, Kanal wato Mamman Sani Masallaci, ashe ya ma waɗannan ɗalibai bazata, domin a yanzu haka a bitalmanin gwamnati wato Trésor an yi tanadin kimanin miliyon na bin miliyon har kimanin wajen miliyon 30 don shahe ma ɗalibai wato hawayensu, wanda nan tubarkalla ɗalibai suka yi ca suka nuna murnarsu fiye da yadda ake zato.
Daga bisani kuma gwamnan jihar Damagaram tare da mambobin tawagar da ke ruwa masa baya sun yada zango a rundunar wato Garde Nationale ta nan Damagaram, inda ya samu kyakkyawan tarbe daga waɗannan jami'ai a ƙarƙashin jagorancin Kanal wato Burema Saidu, wanda nan ma gwamnan jiha ya jawo hankalin sosai da sosai bisa ga mahimmancin tsaron ƙasa da irin nauyin da ya rataya a kansu.
Dama shi kukan ɗalibai da harkan kuɗi da harkan wurin inda suke shiga a ba su horo da kuma sauransu. Wannan mun je mun gaya musu saboda duka harkan kuɗinsu ya tashi wajen miliyan 138. A cikin miliyan 138 mun riga mun ba su miliyan 80. Yanzu kuma muka je muka samu dai muka yi gwagwaniya daga Yamai da ina ne aka ƙaro muna kuɗi, sai muka samu yau muka ce musu insha Allahu a yanzu ma muna iya mu ƙara musu miliyan 30. Kenan dai nan wurin kowa ya ji daɗi. Wurin garda mun je mun tarda su duka sun zo suna jiran mu, muka je muka ba su saƙo na manyan ƙasa. Mun ba su saƙo da bisa kan manya, a fara da General de Brigade Abdurrahman Tchiani, kamar yadda kuka sani mai girma president kin CNSP kuma shugaban ƙasa, kuma da prime minister. Mun ce musu suna gaida su duka da ƙoƙari da suke yi na tsare ƙasa. Bayan wannan muka ce musu shi ƙoƙarin ana yi ba a sakin jiki, a ci gaba kullum da irin wannan ƙoƙari, saboda su maƙiyanmu da na ciki da na waje kowane lokaci suna nan suna dibi mu saki jiki su ce su kai mana hari.
Mu sanar da ku a ƙarshe albarkacin wannan ziyarce-ziyarce mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Mamman Sani Masallaci na tare rikiyar wakiltaccen hukuma na da'irar Damagaram Alhaji Su Mamman da Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru da kuma shugabannin jami'an tsaro daban-daban na nan Damagaram.
A wani ɓangaren kuma a yau ne aka rantsar da sabon darakta na hukumar sa ido akan sha'anin sufuri ARST, Injiniya Zabairu Ma'azu. An rantsar da shi a gaban wasu daga cikin mambobin gwamnati da sauran alƙalai, abokan aikinsa da kuma 'yan uwa da aminan arziki. Mataimakin alƙali ya galgade shi ya kuma ba shi shawarwari na gari da za su taimaka mishi wajen gudanar da ayyukan da suka rataya a wuyan shi a nan Kurda ta nan babban birnin Yamai. Sai kuma ƙungiyar 'yan jarida wadda a yau ne ta kaddamar da soma wani zagaye a cikin ƙasa domin wayar da kan al'umma akan son junansu da son ƙasarsu cikin ƙasa baki da cewa da Caravane de sensibilisation. Wannan kin kuma bisa umarnin ministan cikin gida ne. Ga dai ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Kun san game da gurɓata hali na tsaro, ministan cikin gida ya ƙirƙiro wani concept wanda ake cema defense civil. Menene defense civil? Kaman ya zama wajibi ga dukkan ɗan ƙasa in ya ga wani abu da zai cuta ma ƙasar shi, ya gaya ma, ya shaida ma jami'an tsaro don a ɗauki matakai. Don gami da wannan ne yau akwai caravan wanda réseau na journalist mai kula da qualité da harkar bonne gouvernance muka kaddamar da wannan lancement kin. Za su gewaya cikin ƙasa su yi sensibilizan mutane don kowa ya kama wannan initiative kin da magabatanmu General Tchiani da NCNSP da mamburkin gouvernement suka ɗauka don a samu a kawo ƙarshen tashin hankali da muke gani nan da can. Kuma kowa muka yi amfani da wannan dama mu yi kira ga 'yan uwanmu 'yan tawaye wanda suka ɗau matakai don su yaƙi ƙasarsu su zo. Kowa yana da gurin shi, kowa ya zo ya aiki, kowa yana samun abin da zai yi don mu gina ƙasarmu tare.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka abin da ya sawaka a yau kenan. Sai kuma gobe inda za ku sake kasance da mu a cikin wani shirin idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aiki na da suka dafa mini, musamman ma Mari Jibo da ta haɗa hotuna, ni Zila Gamba da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.